Magana da ta tashi ta tsaya a shehi akan saukan Kur'ani da aka haɗu za a je a yi a Abuja. Na ga na fitowa da zantuttukan shi akan haka, wasu suke ganin wai tafiyan da za a yi ba daidai ba ne, wasu suke ganin ya daidai ne. To muke roƙon shehi ya ɗan muna bayani a kai, sa'an nan mu bijiro da sauran question da za mu tambaya a ciki. To bismillah Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Sunana Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shugaban gidauniyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta ilimin Alkur'ani da ilimin addini. Da farko muna godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan lokaci na wannan rana juma'an nan, rana mai albarka. To hakika lallai yadda ka faɗa, ana ta maganganu kan maganan taron nan na Abuja. To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, ka san akwai ƙungiya da aka yi ta malamai ta sulhu ta Nijar.
Na'am.
Ya zama kowane majalisar malamai ne, ya zama kowane ɓangare na addini a Najeriya an ɗauko mutum ɗaya zai wakilta. Akwai Sheikh Karibullah yana wakiltan Kadiriya, akwai ni ina wakiltan Tijjaniya. Za a yi na Qur'ani, za a kawo mahaddata 30,000, sauran mutane kuma 30,000, za a samu kawo mutum 60,000. To mu hakika musamman mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation, mu duk abun da aka ce Alkur'ani yana nan, to muna ciki. Don na ce musu mu kowaye ma ko shedan ne aka ce ya kira taron Alkur'ani, za mu je taron Alkur'ani. Kamar da manzo sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya zo da shedan ya kantar da shi ayatul kursiyu, ya ce lallai ayatul kursiyu gaskiya ne, amma shedan shi ƙarya ne. To mu dai alhamdulillah, kamar da muka faɗa, da kyakkyawan nufi muka shigo, kuma ba za mu bari ba tun da an ce Alkur'ani. Kuma muna roƙon Allah a cikin wannan harkar, in ma akwai wani abun da bai da kyau, muna roƙon Allah albarkan Alkur'ani din Allah ya lalata shi. To kaji kenan.
To Maulana, a jama'a da yawa abin da ya sa suka damu ɓangaren ɗarika da wasu kuma 'yan izala suna maganin wai masu cewa kullu bid'atin dalala, sa'an nan kuma su ne kuma suka cewa maulidi haramun ne, duk sabon abu ne.
Na'am.
To ta ya za a haɗa kai da su a wurin kuma karanta Kur'anin nan, ai shi ma bidi'a ne a wurin su. To kana ganin muzantuttukan da ke, ban san me kake da shi na faɗa a cikin wannan ba.
A to ai wannan su ne suke magana, zo mu taɓa cewa bidiya ba ne ai.
Na'am.
Mu duk taro muna yin maulidi, muna duk abin da aka ce. Yanzu suka ce waɗansu ba ta bidiya, wannan su suke faɗa. Mu dai mun an gayyace mu taron Alkur'ani ne, kuma Allah yadda za mu tara alarammomin mu mahaddata Qur'anin, za mu kawo daidai gurgudu abin da ake nema. Abin da kawai muke fata Allah ya ba mu sa'a. Muna kiran ga jama'a su kyautata mana zato yanda muke wakiltar su. In Allah ya yarda duk abin da suka ga mun shiga ciki, to in Allah ya yarda muna nufin alheri ne a ciki, ko muna ƙara ba su haƙuri su gani duk abin da za mu yi sai mun gaya wa shehi.
Haka.
Shehi namu kuma insha Allah yanda yake nan, duk abin da ka gaya masa, akwai abin da za mu zo mu gaya masa ya shiru. To mun ga ya shirun nan, to mun san baya goyon bayan abun. Akwai abin da za mu gani sai ce in ya daga kansa kawai ya ce aje a yi. To wannan harka Alkur'ani abin da yake gaya mana ne kullum, duk abin da ya taso.
To, jama'a har wa yau ku yi haƙuri. Alhaji Ibrahim yanzu na suka fito wurin shugaban ƙasa da Sheikh Maye, kiraye-kiraye yana cikin hidima sosai.